Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Yan uwa masu kallo da sauraron mu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Muna gode wa Allah subhanahu ta'ala da ya ba mu lafiya, ya sa muna cikin waɗanda suka azumci, suke azumta wannan wata. Muna fata Allah subhanahu ta'ala ya sa mu ga ƙarshen shi lafiya, ya karɓi muna ayyukanmu a cikin shi. Daga cikin ibadu masu muhimmanci a cikin wannan wata wanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ɗora mu a kansu shine sallan dare, tsayuwan dare. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a cikin hadisin Bukhari da Muslim, hadisin Abi Hurairah, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce duk wanda ya tsaye da Ramadan, ya tsayu da Ramadan, wato yana mai neman lada kuma yana mai imani da Allah subhanahu ta'ala, to Allah subhanahu ta'ala zai gafarta masa abin da ya gabata na zunuban shi. Don haka halartar Ramadan ka azumce shi, man samu Ramadan imanin wa ihtisaba, da kuma tsayuwar dare na Ramadan, man qama Ramadana imanin wa ihtisaba, dukkan su Allah subhanahu ta'ala ya yi mana alkawari ta harshen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam cewa za a gafarta ma wanda ya yi hakan, wato abin da ya gabata na zunuban shi, da sharaɗin ya yi wannan yana mai neman lada, yana mai imani da neman lada. Neman lada shine kana kwaɗayi da fata, duk ka ɗauki azumi kana fatan alkhairan da ke wajen Allah, kana fatan wannan ladan da Allah ya ce shi kaɗai ya san abin da zai bayar, kana Allah cikin zuciyanka kana fatan Allah ya sanya ka cikin wanda za su samu wannan lada. Don haka wanda ke neman lada, kamar ka zo bin layi ne, kana so ka cimma wani abu, ana raba wani abu, ka bi layi, so kana kwaɗayin cewa ka san me ake bayarwa kuma kana so ka samu, kana bin layi. Don haka duk wani abu da zai kawar da kai akan wannan layin ya sa bari in je in dawo, ko in jinkirta, ko in shagaltu da wani abu har wani layin ne ya zo ya wuce ko abun ne ya ƙare, ba za ka yi shi ba. So abin da ake nufi da ihtisab kenan, ka san me kake so, ka san me kake nema. Idan yanzu ana bin layi na rabon kuɗi, amma ya kaje za a tambaye ka me ya kawo ka, sai wani kawai zo yana bin layi, yana zuwa aka ce me ya kawo shi, ce wallahi shi ma bai sani ba, ya ga mutane kawai sun bi. To idan aka cire shi daga layin aka ce to kauce, ba a mai laifi ba. So haka ibada, ya kamata duk ibadan da kake ka san me kake so ka samu wajen Allah subhanahu ta'ala, ka san me kake fata. Shine abin da ake nufi da ihtisab. Kada ka yi kawai tunda an ce ana azumi, an tashi da azumi, an waye gari azumi, an tashi azumi. Allah subhanahu ta'ala yana so ya ga mai kwaɗayin ladan shi, yana so ya ga mai fatan alkhairin da ke wajen shi. So don haka ƙiyamun laili, tsayuwar dare, tana cikin ibadu masu muhimmanci wadda manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ya ɗora sahabbai, wato da musulmai na al'ummar shi, akan wannan ibada saboda gwaɓi da ladan da ke ciki. Bal manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam duka nafilfili a gida yake abin shi, amma a wa'annan a Ramadan ne aka samu manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam har ya yi sallah, sahabbai sun gaina sallah suka bi shi har dare na ɗaya, na biyu, na uku, sannan ya faɗa musu cewa yana da muhimmanci kowa ya yi wannan nafila a gidan shi saboda ya nuna wa iyalan shi. A wannan ne aka samo cewa kenan za a iya taruwa idan mutane suna samun kasala ko kuma ana ganin kamar ba za su yi ba, su zo masallaci domin su yi ibada, don kada wannan alkhairi ya wuce su. Wanda kuma ya ji zai iya tsayuwa a gida tabbas da shi da iyalan shi, to ya yi a gidan shi, shi ya fi mashi. Amma tsayuwar Ramadan, tsayuwar tarawihi, sallan dare ta Ramadan, sawa'un tahajjud ce ko kuma tarawihi, yana cikin abubuwa waɗanda suke da muhimmanci. Dan uwa, kada ka yadda Ramadan ya wuce ka ba tare da ka samu wannan nafilan ba. Abu mai muhimmanci, mun san cewa man qama Ramadan, malamai suna cewa idan kai wasu kwanaki kai tarawihi ko kai qiyam ba kai wannan ba, ka rasa wannan lada. Shikenan kuma sai wata shekara gufira lahu ma taqaddama min dhanbihi, tsarin da ka ɗauko ya ruguje. Na'am, domin bonanza ce, sai ka bi tsarin yadda aka ce. To don haka ka yi ƙoƙari kada ka yadda asham tarawihi ta wuce ka a cikin Ramadan, kada ka yadda qiyamul layl ya wuce ka a cikin Ramadan. In sun samu ne, idan za ka iya ka bi liman, ka tabbatar da an fara da kai an ƙare da kai, domin Allah ya rubuta maka ka sallaci wannan daren gaba ɗaya.
Idan kuma a gida za kai, kana da ƙarfi da nishaɗi na ka dinga yi domin iyalai da yara kowa ya koya. Idan kuma za a gargaɗa su kowa a tafi masallaci a yi. To almuhim, kada ka yadda Ramadan ɗin nan a samu tangarɗa, domin nan ne za a samu wannan lada mai girma. Man qama ramadana imanan wa ihtisaban ghufira lahu ma taqaddama min dhanbi. Ina roƙon Allah subhanahu ta'ala ya datar da mu, ya sa muna cikin wanda za a gafarta mana zunubanmu a cikin wannan wata. A sharawa lafiya. Wassalamu alaikum wa.